Jama'a, barkamu da sake saduwa ga muhimman kanun labaran duniya na wannan lokaci. Ɗaya daga cikin attajirai a Najeriya, wato Tony Elumelu, shugaban bankin UBA kenan, ya zargi tsohuwar gwamnatin ƙasar ƙarƙashin shugabancin Muhammadu Buhari da hana shi mallakar rijiyar mai, a yayin da a Uganda aka sanar da mutuwar mutane biyu bayan rugujewar wata bola a babban birnin ƙasar Kampala. Za ku yi cewa ƙasashen duniya na ci gaba da mayar da martani biyu bayan kisan mutane kusan 93 da Isra'ila ta yi a wata makaranta da akasarinsu fararen hula ne. To, ga labaran yadda muka sami su, musuma da tarayyar Najeriya, inda ga duka alamu an samu rudani kan motocin dakon abinci da aka sani da tireloli kenan kusan 740 na shinkafa da gwamnatin tarayya ta yi alkawarin kaiwa wasu jihohi 36 da Abuja birnin tarayya, inda wasu rahotanni ke karo da juna ke ambatar cewa tireloli 20 ne aka isar da su. Yanzu haka dai wasu daga cikin jami'an wasu gwamnatocin jihohi sun bayyana cewa sun waɗannan motoci sun isa inda aka raba wa mazauna yankunan wannan abinci, yayin da wasu a ɗaya ɓangaren suka ce har yanzu suna jiran waɗannan kayayyaki. Jihohin da suka ce ba su samu tallafin shinkafar ba a ƙarshen makon nan sun haɗa da Taraba, Neja, Plateau da kuma Zamfara, sai Abia. Kamar yadda aka ji a kanan labaran duniya, shugaban kamfanin Heirs Holding, attajiri Tony Elumelu, kuma shugaban bankin UBA, ya zargi tsohuwar gwamnatin tarayyar Najeriya ƙarshen shugabancin Muhammadu Buhari da hada shi mallakar rijiyar mai. Ya bayyana haka ne a wata hira da ya yi da jaridar Financial Times, inda ya bayyana wani hukunci mai cike da cece kuce da gwamnatin ta shuɗe ta ɗauka. Attajirin ya zargi cewa tun a shekara ta 2017 yake neman sayan wannan haja, inda ya tara kusan dala biliyan 2.5, amma tsohuwar gwamnati ƙarƙashin shugabancin Muhammadu Buhari da marigayi shugaban ma'aikatar fadar shugaban ƙasar kenan Abba Kyari suka hana shi wannan ciniki. A Burkina Faso an kai wani sabon hari akan ayaran motocin tsaro a ranar Alhamis, inda ƙungiyoyin 'yan ta'adda ɗauke da makamai suka kai harin kan sojoji da ke dawowa daga gundumar Bungu a lardin Tapoa. Har yanzu dai babu wani rahoto a hukumance, amma majiyoyin tsaro da dama sun sanar da mutuwar sojojin ƙasar da kuma asarar tarin kayan soji. An kai harin ne akan titin yankin 28 tsakanin kwamitocin Wagaru Ugaru kenan da Bungu a yankin gabas da tsakiya na wannan ƙasa, wata hanya da aka yi watsi da ita tun bayan harin da aka kai a watan Nuwamba 2019 wanda ya sanadin mutuwar ma'aikatan haƙar gwal da dama a Burkina Faso. A Uganda, kamar yadda aka ji, adadin waɗanda suka mutu sakamakon rugujewa wata bola a jiya Asabar kenan a Kampala, babban birnin ƙasar, ya ƙaru zuwa 12. 'Yan sanda a birnin da suka isa inda iftila'in ya auku sun tabbatar da gano gawakin mutane 12 bayan da aka fuskanci rushewar gidaje da tilin bola ya rubuta a kai a yankin Kiteezi, gundumar da ke arewacin Kampala. Wasu shaidu na bayyana cewa zabtarewar ƙasa sakamakon ruwan sama ne suka haddasa mutuwar mutanen da suka samu kansu a ƙarƙashin wannan bola. Ibtila'in dai ya auku ne da sanyin safiyar Asabar, inda wasu alƙaluma ke daɗa nuni cewa kusan mutane 1000 ne ke lamarin ya ritsa da su. Ana dai sauraron labaran ne daga sashen Hausa na Radio Faransa International, RFI. A yau Lahadi ne ake rantsar da shugaban ƙasar Rwanda Paul Kagame mai shekaru 66 a wani sabon wa'adi na shekaru 5, bayan da ya samu gagarumin rinjaye da sama da kashi 99 cikin 100 na ƙuri'u da aka kaɗa a zaɓen da ya gudana a watan jiya. Manyan baƙi da dama ne daga Afirka suka yi tattaki don halartar wannan biki a filin wasa mai ɗaukar kusan mutane 45,000. Paul Kagame ya kasance mai ƙarfin faɗa a ji a ƙasar ta Rwanda tun bayan hamɓarar da gwamnati na wancan lokaci a watan Yuli 1994. Rundunar sojin Gambia ta sanar da a jiya Asabar da kama wani tsohon janar da ake zargi da hannu a kisan jama'a ƙarƙashin ikon tsohon shugaban ƙasar Paul Yahya Jammeh kenan. Rundunar ta sanar da samun nasarar kama tsohon Birgediya Janar Bora Kole, wanda ake tuhuma da hannu a wannan ƙazamin aiki da kuma kasancewa cikin rundunar 'yan sanda da ake yi wa lakabin Junglers, wanda aka daɗe ana zarginsa da aikata kisan gilla da azabtarwa da Majalisar Ɗinkin Duniya da ƙungiyoyin kare hakokin bil'adama ke neman sa a ruwa a jallo. A yau Lahadi ƙasashe da dama ne suka yi ta mayar da martani biyo bayan ƙazamin harin da Isra'ila ta kai a wata makaranta da ke yankin Gaza, wanda akasarin mutanen da ke ciki fararen hula ne. Harin na Isra'ila ya yi sandiyar mutuwar mutane kusan 93, 17 daga cikinsu mata ne da ƙananan yara.
Wanda ya zama ɗaya daga cikin hare-hare mafi muni a yankin. Wasu rahotanni na nuni cewa aƙalla 'yan ta'adda 19 ne aka kashe a wannan hari. Sai dai Amurka da wasu ƙasashe, Faransa, Tarayyar Turai, Birtaniya da kuma ta bakin minista harkokin wajen ƙasar kenan, kai hatta Qatar da Spain, dukkaninsu sun bayyana ɓacin ransu biyo bayan wannan aika-aika da ya sanadin mutuwar fararen hula da basu ji basu gani ba. Wani hari da aka kai a gabacin lardin Deir na ƙasar Siriya, inda Iran ke da gagarumin tasiri, a yau Lahadi.